الرحيم. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم.
نعم.
إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما.
الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa musulmi, mutanen wannan gari Kalambaina da waɗanda muka zo daga sauran garuruwa, ina miƙa gaisuwa wadda addinin Musulunci ya aje mu yi tsakaninmu, wato ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ita ce gaisuwa tsakanin musulmi da musulmi, ita ce kuma gaisuwa da addinin Musulunci ya san da ita, kuma ita ce za a yi a samu lada. Muna godiya ga Allah da ya haɗa mu wannan gari, kuma ya haɗa mu akan wani gagarumin aiki, shine wa'azi ko da'awa ko kuma faɗakarsuwa. Mun haɗu ne domin mu faɗakar da juna ko mu tunatar da juna, domin shi wa'azi bayan da za a yi wani bai amfana ba. Allah ma a cikin Suratul A'la ce a yi wa'azi.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
To.
فذكر إن نفعت الذكرى.
To, kaji nan inda ya fara karantawa, Allah ya ce ka yi wa'azi, domin wa'azi yana da amfani amma ga masu imani. Wanda yake da imani shine yake jin ana karatu Alkur'ani ya tsaya ya saurara. Yana da larurori da bakatoci duka ya zo ya basu ya dawo ya saurari magana Allah, shine Alkur'ani. Nan kuma Allah yana ba da umarni cikin Suratul A'la ka yi wa'azi. Matsawa ana yin wa'azi a samu mutum ɗaya ko biyu su amfana, to ka yi wa'azin. In ka yi wa'azin, ko da kana ganin ba a taro ba, ko da kana ganin ba ku da yawa, to sai da karu man ya kasha.
سيذكر من يخشى.
Na'am.
ويتجنبها الأشقى.
Allah ya ce da sannu wanda yake jin mai tsoron Allah, wanda ya san zai mutu kuma ya haɗu da Allah, wanda ya san duniyar nan rayuwarta ba komai ba ne, wanda ya san Kamar yadda in za a kiransa ga waya bai sani, iyaka kawai ya ji ta buga. Haka na in mala'ikan mutuwa ya sallamo, jin ɗaya ka ya sauko babu sanarwa. To wanda ya tuna haka, ya san akwai haka, to shi dai zai jin wa'azi ya saurara. A yadda muka haɗu da nan, ba mu ɗaya ne mutanen da ya kamata mu haɗu nan ba. To sai ya zama Allah mu ne ya zaɓa. In ka gane ka a nan, to ka ɗauka kana cikin waɗanda Allah ya zaɓa da samun rahama da kuma samun ceto Alƙur'ani, kamar yadda malam ya yi bayani. Saboda haka na tsaye a nan domin yi mana nasiha babba ga abin da ya shahi wani ɓangare na addini ko kuma aiki na addini mai matsaya ta biyu bayan kalmar shahada. Bayan ka faɗi cewa na yarda da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad manzo Allah ne, to ita a farko. Bayan ita sai sallah. Allah ya ambata sallah a cikin Alƙur'ani. Kayan mana wuri biyu ko uku.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Na'am.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Ƙwarai.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Kun ji Allah ya ambaci sallah da cewa kitabun mawquta, wani abu ne da an ka wajabta, wani abu ne da an ka sa dole kowa sai yayi, kuma amma da lokaci. Jama'a, lokaci ba da sallah kawai ba, da kowane al'amari namu lokaci muhimmi ne. Turai aka ce is very very important. Lokaci abu ne wanda ya kamata kowa ya kula da shi. Kun ga da Allah ya ambaci sallah, sai ya ambaci wani abu na da an kasa a yi dole, amma a cikin lokaci. Shin sadda nake so zan yin sallar ko cikin lokaci? Sai cikin lokacin da Allah ya yarda a yi sallar, sannan kuma annabi ya yi bayani yadda ake yin sallar. Kayata cikin lokaci, kuma kayata kamar yadda annabi ya karanta, sannan za ka samu sakamakon da ake ba masu sallah. To sallar yaya ake yin ta? Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kun ga ina yi. Ba mu ga yana yi ba, amma akwai littattafai da suka yi magana akan sallah sun wuce shurin masaki, kai sun yi shurin tela. Masu bayani akan sallah, daga cikin wanda ya shahara shine sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-tahrim ka annaka taraha. Tun daga kabbara har zuwa sallama, min at-takbir ila at-taslim, tun daga cewa Allahu akbar an fara sallah kenan, an shiga sallah, har zuwa ita sallah a ce assalamu alaikum, sallama ta biyu, shikenan an hita sallah. To wannan malami ya yi bayanin ta gwargwado. To cikin ɗan abin da ya tsaro koro shine zai muna bayani da yadda Allah. Da farko ana buɗe sallah da iqama, kamar yadda abin da ke nuna lokacin ta yayi shine kiran sallah. Duk inda kuke, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, in lokacin sallah yayi ku kira sallah. Allah ya yabo ga wani daga cikin bayansa wanda mai kiwon tumaki ne ko awakai ko raƙumma, yana bisa ga duwatsu, yana shi ɗaya daga shi sai dabbobi ne. In lokacin sallah ya sai ya kira sallah. In ya kira sallah ya zo ya yi iqama, sannan ya yi sallah. Ya an jima wani ta koma yi kuma ya kira ya yi. Allah ya yabe shi saboda yana kula da sallah, shi ɗaya yake ba bai ɗon kowa ya zo, amma kuma ya kira sallah. To bayan an gabatar da iqamar sallah, kila wani bai san abin da ake faɗin, ake nihi, ake faɗi a cikin iqamar sallah, bai san abin da an fassara ta ba. Da farko an ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, karanta mu ji Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kaga nan ka ce Allah mai girma, Allah mahi girma. Sai ka ce:
أشهد أن لا إله إلا الله.
Sai ka ce na yadda, na yi saranda, na saki, ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Kuma na ƙara tabbatawa, na ƙara shaidawa, ba abin bauta da gaskiya sai Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Sai ka ce kuma na tabbata, na yadda, na amince da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jekada ne, manzo ne na Allah da ya aiko da wannan sallar.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Sai ka ce na yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har yanzu manzo Allah ne.
حي على الصلاة.
Ya ku mutane, ku yi gaugawa, ku yi sauri zuwa ga sallah.
حي على الصلاة.
Ya ku mutane, ina kira gare ku, ku yi sauri, ku yi gaugawa zuwa ga sallah.
حي على الفلاح.
Ya mutane, ku yi gaugawa zuwa ga tsira, samun rahama Allah da rangwamen Allah da gafarar Allah.
حي على الفلاح.
Ya ku mutane, ku yi rangwame, ku yi gaugawa, ku sheko zuwa ga neman tsira daga Allah.
الله أكبر، الله أكبر.
Allah mai girma, Allah mai girman daraja.
لا إله إلا الله.
Sai a ce la ilaha illallah. Yadda ya tsaya ya ce la ilaha illallah, kana koyi da shi, haka za ka tsaya. Sannan duk abin da ya faɗi ka faɗi, amma banda hayya ala guda biyu. In ya ce hayya ala sala, sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala fala, sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Da ƙarshe in ya ce la ilaha illallah, sai kama ka ce la ilaha illallah. Sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai ka yi addu'a, ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. In baka yi larabci baka koya, ka ce Allah ka ba mu mai kyau duniya, ka ba mu mai kyau lahira. Ya Allah, ka sa mu gama da duniya lahira, ka gafarta mu, ka gafarta mu uwayen mu da malaman mu da kakannin mu. Sai ka ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammati was-salati al-qa'ima ati Muhammad al-fadila wa darajatu rafi'a wa ba'athahu muqamun mahmud alladhi wa'adta. Wasu na cewa innaka la tu'minu bil, amma wasu malamai sun ce bai inganta ba. Sai dai ka ce ka bashi, wato Annabi ya ce duk wanda ya faɗi wannan kalmomin da na faɗi, ya ce halat lahu shafa'ati yawmal qiyamah. Ya ce ta tabbata, ta samu mecece ceto na ga wanda ya yi wannan. Cewa ka yi ya Allah, an tsayar da Allahumma rabba hadhihi da'wati tama, wannan kira na zo a zo a yi kira mutane su zo ga sallah, kira ne wanda a cikakke, wanda bai da rangwame, kira ne wanda ya kammala. Allah ati Muhammadu wasilata wal fadila, ka ba Annabi Muhammad wasila kuma ka bashi hihiko da raja ran tashin kiyama. Wa asahu maqamu Mahmud alladhi wa'atta. Akwai maqamu Mahmud wanda kowane annabi yana so, kowane annabi yana fata shine shi ma ba ambata mai cewa shi addaba, amma yayi magana cewa al'umma ta duk wanda an ka kira sallah yayi salati ga Annabi, ya roƙa mai wannan, shi ko ya lamunce mai zai cece shi ranar tashin kiyama. Mafi yawan ai mu san wannan ba ko? To an gama sallah, yanzu an taho sallah za a tasowa, to ayi mana iqama.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Na'am.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة.
Na'am.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Kun ji bayan an yi kabbara an ce Allahu akbar, Allahu akbar. Akwai kure da ake da yara. Kabbarori ina jin guda uku nake jin mutane na yi. Wani ya ce Allahu akbar, wani ya ce Allahu akbar, wani ya ce Allahu akbar. Wani a daidai?
Wanga da na faɗi ƙarshe. Ba ka cewa Allahu akbar, ba ka cewa Allahu akbar, sai dai ka ce Allahu akbar. To an gama iqama, za ku ji abin da an ka faɗi ga kiran sallah duka shine, sai da wajen qamatu, qad qamatus salat, qad qamatus salat. Ana ga mutane, to fa yanzu sallar da an ka ce goyo ga zuwa gare ta ga kiran sallah, to yanzu ga tana an tsaisuwa, an tsaye da sallah, hakika an tsaye da sallah, hakika an tsaye da sallah. Ana haɗu ku ya gogawa ku taho. Kun ji wannan kiran sallah da aka yi, ko da subahin, ko da azhar, ko da la'asar, ko da magariba, ko da isha'i, dole na in ka ji kiran sallah ka taho masallaci, ba kai sallah gida ba. Dole ka taho masallaci jami'i, masallaci wanda ake taruwa na kusa gare ka, ba wata yan rumfa ko wani ɗan ɗaki ku keɓe ku kama sallah ba. Allah yana son mutane su taho su haɗu su riƙa yin salloli guda biyar. Malamai kun haɗi kun ce wata rana wani ya zo, wani makaho, ya ce, ya Rasulullahi, ni makaho ne, ga duhu a akwai cikin garin Madina, ga ni ban da ɗan jagora mai kama min hanya, mai nuna min hanya, shin na samu in sallah ta gida? Sai annabi ya ce, eh, tun da matsala ta ka samu kai sallah ka gida. Sai da ya tafi, sai Allah ya warware wannan hukunci. Sai annabi ya ce, kai ku sheka kira wannan makahon nan. Aka kira shi, ya ce, kai ba Allah, kana jin kiran sallah? Ya ce, ya Rasulullah, ina je. Ce ka taho masallaci, ba doke ba. To kai fa, mu fa muna jin kiran sallah sai mu lahi, alhali duk inda za mu je mu yi sallah ba mu taho nan inda aka kira sallah ba. Muna dai ɗagowa muna tashi ne kawai, amma ba sallah ba. Sallah masallaci Allah ya zo ya ce a zo a yi. Gidanka in ya nisan mi har ya yadda ya lamunce maka ne, da duka ta ka a rubuta lada, da duka jiwa wannan a rubuta lada, da duka jiwa wannan kawa a rubuta lada, haka kai. Sannan in ka tsaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lamunce ma duk mutumin da ya rakawoyi 12 na nahila kullum, ba sallar farilla ba. Ma'ana tun da kafin subahi ya yi raka fajari, rakawoyi biyu da aka yi kayan a yi sallar subahi. Bayan ya yi su can ya a zuhur ya raka huɗu, bayan la'asar, bayan a zuhur ya raka biyu, kulin sami nawa kenan? Bayan sallah a zuhur, bayan me suna, bayan magariba ya raka biyu, akwai shafa'i da wuturi. Bayan isha'i akwai raka'a biyu ko? Bayan sun sai shafa'i da wuturi, 12 kenan. To duk wanda ya tsare wanga, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, na lamunce mai shiga aljanna. To an gama iqama ya komi, sai mi? Sai kabbara. Kabbara da daga hannu. Kabbara wajibi ce wajen kabbara harama kenan. Duk malamanmu sun sani, malamai da a cikin gida sun sani, tun ga qawaidi da hadari har zuwa Mudawwanatul Kubra ta Imam Malik, an ce kabbara harama wajibi ta, dole ta. Dole ka ce Allahu akbar. To akwai matsala, wani in ya zo daga hannu haka ɗaya kai Allahu akbar, wani in ya zo ya yi haka Allahu akbar, haka aka so har zuwan mankibai wajen kunnuwanka kai kabbara, ka aza ɗayan hannuwanka biyu suna daidai kunnuwanka kai kabbara harama. Bayan ka yi kabbara harama, akwai addu'o'i da aka yi na buɗe sallah. Kuna ji? In ba ku sani ba, kuna ji? In liman ya ce Allahu akbar ga sallar magariba ko ga isha'i ko ga subahi, kuna ji ya shiru ko? To abin da yake faɗi: wajhatu wajhi lillazi fadar samawati wal ardi hanifan musliman wa ma ana minal mushrikin, inna salati wa nusuki wa mahaya wa mamati lillahi rabbil alamin wahdahu la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. In ka takaita haka nan, sai ka ce a'udhu billahi samii'un alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, duka asirce. Sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka karanta Fatiha. Bayan ka karanta Fatiha ka kai ƙarshe, kai liman ne ko mai bin liman, liman yana cewa amin, mamu kowa na cewa amin. Cewa amin ɗin nan, an ce in Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam waladdallin, sahabbai sun ka ce amin, sai masallaci ya girgiza saboda muryoyinsu. Sai ka yi ruku'u. To inda matsala take wajen ruku'un din, bayan ka karanta sura, ka sura Fatiha, sai ka yi sura. Sura ma ta yassara, amma dai abin da an kage ka kai in liman ne, to ka sauƙa mutane, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin waɗanda abbe da kai akwai tsofaffi, Masu ƙawahu sun yi nisa, akwai masu bukatoci, akwai lalurori. Ka takaita in kai liman ne. In kana kai ɗaya, kai ta ja, sai ka gaji ka duka. To bayan ka ja sura ka gama, sai ka yi ruku'u. To wajen ruku'u akwai matsala. Sai ga mutum ya zo ruku'u ya tokare haka, kamar wanda ya haɗa mashi, ya tokare haka, bai iya ruku'un ƙwarai. To wannan ruku'u bai yi ba. Sai ka ga mutum ya zo haka aka yi wannan hoton haka, bubbuɗe haka, hannun dama da hannun hagu za su taya da gwiwa. Hannun dama ya riƙe gwiwa dama, hannun hagu ya riƙe gwiwa hagu. Sai ka ce Allahu Akbar, ka yi ruku'u. Lokacin da kake ruku'u, su idanunka suna kallon inda za ka da goshinka. Sannan kana cewa subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ko kuma subuhu qudusu rabbul malaikatu war ruh, aƙalla uku. Ka tabbata ruku'un ka yayi. Akwai matsala wajen ruku'u, ku tabbata yayi. Ba a soke kai haka kamar tsuntsu na shan ruwa. Sannan ba a tadda kai haka, a haka ba kai haka, kai ya saje da ruku'u, ya zama an samu balance, ya zama in an aza ƙwarya sama tana iya tsayawa saboda kayi balance, ya zama in an zuba ruwa duka ba zuwa bisa banka ba su tsayawa duka, ko suna ɗan kwantawa. Sannan ka ce sami Allahu liman hamida, kenan kana kai ɗai. Sai kuma ka ce rabbana lakal hamd. To kuma in ka tashi din fa, ba shi kenan ba. Bayan ka ce sami Allahu liman hamidahu, kuma akwai addu'a da ya kai. Sai ka ce mi?
Rabbana wa lakal
Rabbana lakal hamd hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Sai ka yi niyya zuwa ga ni sajada. To na wajen sajada kana cewa Allah, goshinka na kai ga ƙasa. Wato in kai sajada ka ce Allahu Akbar, lokacin goshinka yana taɓa ƙasa, hannuwanka na dama da na hagu suna daidai kunnuwanka. Sai ka ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, aƙalla so uku. Akwai abin da ake yi wanda ba daidai ba ga sallah. Akwai zama wajen kashi uku, amma na ga mafi yawan huɗu guda muka yi. Misali, in ka zo tsakanin sujadai guda biyu, kamar ku tana nunawa, to ku nuna. Awo, a bari ta nuna yahi. Misali, ba bisa dobiri, misalin dai haka. A'a. Misali ko in kai sujada haka, ka faɗi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi akalla so uku, sai ka ce Allahu akbar. Zama irin wannan haka annabi yake yi, haka sahabbai suke yi. Zama irin wannan haka annabi yake yi, haka sahabbai suke yi tsakanin sujada ta ɗaya da ta biyu. Sai kuma akwai addu'a: rabbi gifirli warhamni wajburni warzuqni. Ita addu'a da kai, sai ka koma ka yi sajada. Bayan ka koma ka yi sajada, ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, sai ka koma miƙe tsaye. Wurin miƙe tsaye, Malikiya sun ce sai ka miƙe tsaye ka ce Allahu akbar. Wajen masu hadisi sun ce in ka ce Allahu akbar, ka tashi da kabbara kenan. To wannan shine. To haka
Zama na biyu.
Zama na haka da kai, zama na farko da ba na biyu. Sannan wasu malamai sun ce in ka gani wannan zama na farko kai na biyu, akwai shi ko zaman tahiya.
Zaman
Zaman tahiya ta farko, zaman tahiya ta farko ba shi a zaman tahiya ta biyu ba. Akwai zaman tahiya ta farko wanda shi ko ga wanda aka yi Allahu akbar, wadda kafa ka ta hagu sai ka lankahe ta, sai ka birkice ta da can baya, sai ka ɓoye ka ta hagu ta zanna sama. Za ku ga ai kafa kowa akwai wani kamar tambo ko. To wannan ne an ce ko ka sha wuta, Allah ya tsaye shi, wannan baka bejin wuta saboda wajen Allah da ya kai haka. Na'am, sai ka yi tahiya.
Ta ko? Sai ka yi tahiya. In ka yi tahiya, ita ma tahiya akwai matsala. Kusa akwai attahiyatu lillahi, azzakiyatu tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. To tahiya wajen huɗu na. Annabi ya ce saboda kada ku mai da sallah kamar al'ada, ku riƙa yi kuna canzawa. Yau inni attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, in an jima yi attahiyatu lillahi wa salawatu tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Bayan na yau nan sai zama na ƙarshe. In ni gama do ruku'u na da komai da zan yi na gama, yanzu ina son yi zaman ƙarshe wanda daga gare sai sallamawa. Zaman ƙarshe ga sallar azhar, da sallar la'asar, da sallar magariba, da sallar isha'i, duk haka aka yi. Mun gani ko? Mutum ya zanna bisa ga ƙafa tai, bisa ga ɗonya tai ta hagu, kwaruta ne na baya na ƙafa tai da dama suna dibin gabas. Sai ya ce attahiyatu lillahi, salawatu tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabin nari wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masiihid dajjal. Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'asim wal magharib. Allahumma afini, Allahumma hasibni hisaban yasira. Sai ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseeran fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta waghfirli maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Wannan addu'a da na karanta ta ƙarshe, Annabi Sayyidina Abubakar ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya min abin da zan iya karantawa cikin sallata wanda zai tsirtar da ni daga tunzarci da walakancin duniya da kuma na lahira. Ya ce bayan kowace sallah ka faɗi haka. To muna yin su. To bayan mun gama ko kuma babu laifi mu yi ta addu'o'i, wasu addu'o'i da mun ka sani, da mun ka so bukatocin duniya duka ba a ce musu magana. Allah, kana ganin matsalar da nake ciki, ban dogara ga kowa sai kai, Allah ka taimake ni, ya Allah ka rawa min asiri, ka kare ni, ka kare min zuri'ata. Duka ya halatta a cikin sallah din. Sannan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ka tashi, a'a, sai astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah so uku. Istighfari akwai wanda aka ce masa sayyidul istighfar, to ba shi ba. Akwai astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ba shi ba. Wani aka so astaghfirullah. Duk da astaghfirullah wa atubu ilaihi ba a so, sai ka ce astaghfirullah so uku, ba a son huɗu, kuma uku aka so. Sai ka ce Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zul jalali wal ikram. Sai ka ce la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ka ce Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ata, la yunfa'u dhul jaddi minkal jaddi, tabarakta ya zul jalali wal ikram. Sai ka dawo ka ce la hawla, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la ma'budu illa iyyah, lahu ni'ma wa lahul fadlu wa lahu asma'ul hasan. La ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din wa law karaha al-kafirun. Sai ka ce Allahumma a'ini ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma a'ini ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma a'ini ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Haka Annabi ya ce ma wani sahabi saurayi, ya ce ina son ka, ya ce ni ma ina son ka ya manzo Allah. Ya ce to saboda ina son ka, ka riƙe wannan. Bayan kowace sallah ka ce Allahumma a'ini ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, akalla so uku. Bayan ka faɗi haka sai ka yi ni, sai ka ce subhanallahi, subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33. Sai ka, nawa kenan? 33, uku so uku.
99.
Sai ka cika 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ce Annabi ya ce duk wanda ya faɗi haka, halat lahu shafa'ati yawmal qiyamah. Yace ceto na ranar tashin kiyama ya tabbata gare shi. To wannan su ake kira azkar. Sannan ha sai ka yi ayatul kursi ga sallan magariba, sai ka yi ayatul kursi uku. Ga sallar subahin sai ka yi ayatul kursi uku. Ga sallar azhar ka yi ayatul kursi guda. Ga la'asar ka yi guda. Da magariba ka yi uku. Da isha'i ɗaya ɗaya, ka yi ɗaya. Qul huwallahu baya subahin ƙafa uku. Bi rabbil falaq ƙafa uku. Bi rabbin nas ƙafa uku. Bayan azhar Qul huwallahu, ayatul kursi kafa guda, qul huwallahu guda, bi rabbil falaq guda, bi rabbin nas guda. Da al'asar haka nan, da magariba qul huwallahu uku, ayatul kursi uku, bi rabbil falaq uku, bi rabbin nas uku, qul huwallahu uku. In ka yi wannan, na kusan gama ai. In ka gama wannan, ita subahin tana da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir so 10. Kaga tana da ƙarin da babu a cikin sauran sallolin. Ita ma magariba tana da wannan ƙarin, amma dukkaninsu burkun yana faɗi haka suke. To kuma ga wani albishir. Annabi ya ce duk wanda yake ƙara sallar farilla ya karanta ayatul kursi daga farkon ta har ƙarshe, abinda kawai ka hana mai shiga aljanna mutuwa. Jama'a, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Allah ya sa mu tashi cikin sahun masu sallar ran tashin kiyama. Ina godiya ga shugabanmu da sun ka tsara wannan wa'azin da kuma wannan damar da aka bani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.